Wajen yake. Yanzu misali, idan muna so mu je wajen da shi wannan wanda waya take, yanzu kawai za mu zo nan da aka sa direction ɗin nan kamar haka, sai mu taɓa shi. A yayin da muka taɓa shi, kai tsaye za ta iya zama na zooming kamar haka. Sai mu zo wajen da aka sa wato ainihin start. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV, channel da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology har ma da kuma addinin Musulunci. Kamar yadda muka saba kawo muku applications da kuma sauran abubuwa, a hakika yau ma mun zo muku da wani zazzafan application wanda insha Allah za ka so a ce ya kasance a cikin wayarka. Saboda application ne mai matuƙar amfani, ka tsaya ka kalli bidiyon har ƙarshe domin zai matuƙar amfanar da kai. To amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, kai tsaye ka danna mana wannan alama ta subscribe idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel ɗin. Domin ta haka ne zaka dinga samun dukkanin wasu abubuwa da muke ɗorawa a cikin wannan channel tamu mai albarka. Don haka minti guda domin ka danna. Yauwa, ka danna, ina godiya. Kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, barkanmu da sake shigowa zuwa cikin bidiyon. Kai tsaye zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo da kuma comment na farko, ta yadda za ka shiga ka yi downloading ɗinsa ba tare da ka sha wahala ba. Hakika application ne mai amfani wanda zai matuƙar ƙayatar da kai a cikin wayarka, kuma zai taimaka ma a yayin da wani ya ɗauki wayarka ba tare da ka sani ba. Amfanin sa shine zai a yayin da wani ya ɗauki wayarka, a misali ba fata ake ba ko kuma ba wani abu na ake ba, ka nemi wayarka ka rasa, to kai tsaye dukkanin wanda ya ɗauke ta, idan ya yi ƙoƙarin cire password ɗin ya cire ba daidai ba, kai tsaye za ta ɗau hotonsa, wanda kuma da zarar ta ɗauki hotonsa, kai tsaye za ta tura mashi zuwa Gmail ɗinka. Da zarar ta tura mashi zuwa Gmail ɗinka, za ka iya sa SIM ɗinka, ko in ce ka sa Gmail ɗinka a cikin wata wayar, kai tsaye hoton zai shigo maka ga kowa ya ɗauke ma wayarka ba tare da ka sani ba. Babban muhimmancin sa dai kai tsaye shine ko ma waye sace ma wayarka, kamar yadda yake zai wahala mutum ya ɗauki wayarka ba tare da ya gwada cire security wayar ba. To a misali, dukkanin wanda ya ɗauki wayar yana ƙoƙarin cirewa ko da sau ɗaya ne, kai tsaye za ta ɗauki hoton nasa kuma sannan ta tura ma a Gmail ɗinka. Yanzu kai tsaye za mu shiga zuwa cikin application ɗin. Da zarar ka yi downloading ɗinsa, za mu nuna ma yadda za ka yi amfani da shi. Da zarar mun buɗe cikin apps ɗinmu, wato shine wannan ainihin fuska ta application ɗin kamar haka. Kawai sai mu taɓa shi domin mu buɗe shi. Fuska ta farko da za ta nuna ma a cikin wannan application zai baka dama kamar haka. Abu na farko da za ka fara yi a cikin application ɗin shine ga wata alama nan ta wajen kunnawa a nan haka. Kai tsaye za ka taɓa ta. Kana taɓa ta zai kawo ma zuwa wannan fuska. Kawai sai ka taɓa wajen da aka sa OK. Da ya zama wajen da aka sa OK, kai tsaye ga wani waje nan da aka sa wato ainihin activate this device admin app. Kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ka taɓa shi, zai kawo ma fuska kamar haka. Abu na farko. Na biyu shine za ka zo wajen da aka sa number of unlock attempts. Kawai sai ka taɓa shi ma kamar haka. Za ka ga ya bar ma shi akan wato one attempt. Kawai kana taɓa shi, wato dukkanin wanda ya gwada cirewa security ka sau ɗaya bai cire shi daidai ba, shine za ta yi masa wannan hoton. Kai tsaye za ka bar shi haka, sai ka koma baya. Abu na biyu wanda shine mafi amfani shine wajen da aka sa wato ainihin email shall be sent to. Kawai sai ka taɓa shi kamar haka shi ma. Da ka taɓa shi zai nuna wannan fuskar, amma kai ba zai nuna ma email ɗin da kake amfani da shi ba. Ba zai nuna ma email ɗin da zaka yi amfani da kake amfani da shi ba, sakamakon kai a lokacin zaka fara amfani da shi. Mu kuma mun riga da muna amfani da shi tun da shi ne sa ya nuna mana email ɗin wanda muke amfani da shi a cikin application ɗin. Kai tsaye email ɗin da zaka sa a cikin nan shine wanda za a dinga tura ma hoton a duk lokacin da wani ya cire ma security ba daidai ba. Waya za ta ɗauki hotonsa kuma ta tura ma shi a Gmail ɗinka da zaka sa shi a wannan wajen. Kai tsaye idan email ɗinka ma yana da yawa a cikin wayar, a misali zai kai biyu zuwa uku, za ta nuna masu gaba ɗaya, sai ka ɗauki wanda kake so. Yanzu misali, kawai kai tsaye idan ka ɗauki wanda kake buƙata, ga waje nan da aka sa wato ainihin OK, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, shikenan ka gama saita wannan application a cikin wayarka. Yanzu kai tsaye za mu gwada cire wayar mu, ko mu ce za mu gwada kashe wayar mu, mu gwada cire security ba daidai ba, sai ku ga result ɗin da zai ba mu. Da zarar ka gwada cirewa, sai ka zo ka shiga zuwa cikin Gmail ɗinka wanda ka saita shi a cikin wannan wajen kenan. Za ka buɗe wajen Gmail ɗinka kamar haka. Kai tsaye kana shiga cikin email ɗin zai nuno ma wato ainihin message da za a turo ma daidai wannan lokacin. Yanzu kai tsaye mun gwada shirya hoton a security ba daidai ba, kai tsaye ga shi nan ya ɗauki hoton ya turo mana. Yanzu za mu shiga mu buɗe mu ga result ɗin da zai ba mu a cikinsa. Kai.
Kai tsaye sai mu taɓa shi domin buɗe message ɗin. Kaga gashi nan kai tsaye ya nuna mana, gashi nan "Someone tried to unlock your Tecno Mobile Limit phone." Kai tsaye zai nuna ma har sunan wayar da kuma sunan, zai nuna ma kai tsaye cewa wani ya gwada shirya wannan wayar taka, ya gwada cire security wannan wayar taka, kuma ya cire ba daidai ba. Kaga yanzu kai tsaye ga hoton ya fito mana da shi ta yadda za ka gane kuma wai duk da cewa ba mu sa ta yadda za ta ɗauki hoton mutum ba, amma ga hoton wajen nan dai ta fito da shi kamar haka. Yanzu kai tsaye kaga ga hoton nan ta ɗauka mana shi. Yanzu misali idan muna so mu ga yadda wajen wanda ya ɗauki wayar kai tsaye, idan muna so mu kama shi ko kuma mu je zuwa wajen da yake, ga wajen nan da aka sa "View map" kamar haka, sai mu taɓa wajen kamar haka nan. Kai tsaye za ta kai mu zuwa wato ainihin Google Map, ta yadda za ka tafi, za ta nuna ma har zuwa wajen da yannan wanda ya ɗauki wayar taka take. Yanzu misali za mu jira shi ɗan. To kaga kai tsaye ta fito mana da dukkanin tsarin layukan yanda wajen yake. Yanzu misali idan muna so mu je wajen da shi wannan wanda waya take, yanzu kawai za mu zo nan da aka sa direction ɗin nan kamar haka, sai mu taɓa shi. A yayin da muka taɓa shi, kai tsaye za ta iya mana zooming kamar haka, sai mu zo wajen da aka sa wato ainihin start, gashi nan kamar haka, sai mu taɓa. A yayin da muka taɓa, kai tsaye wannan arrow ɗin shi zai dinga nuna mana zuwa wajen da za mu tafi, wato har ta kai mu zuwa wajen wannan wanda mai waya yake. Kai tsaye wannan arrow gashi nan ya bayyana a nan haka, shi za mu dinga bi duk inda ya saita ya nufa, za ta dinga nuna ma har zuwa gurin da wannan waya take za ka je. Hakika application ɗin zai taimaka wajen gano inda wayarka take ba tare da ka sha wahala ba. Kai tsaye anan muke kawo ƙarshen bidiyon namu. Idan ya burge ka, kada ka manta ka danna mana alamar like, sannan ka danna, idan kuma baka yi subscribe ba, ka danna mana alamar ta subscribe domin ka dinga samun bidiyoyinmu da muke kawo a cikin wannan channel tamu. Sannan zan sa muku wato link ɗin na wato ainihin Instagram ga mai neman ƙarin bayani wanda bai gane ba yadda zai amfani da wannan application ba, domin application ɗin zai matuƙar ƙayatarwa. Kai tsaye zai mana magana mu nuna masa yadda zai amfani da shi. Muna godiya, mu sake kasancewa da ku a bidiyo na gaba.